أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka a yau 23 daidai da 11, kuma za mu ci gaba a wannan rana mai albarka ta Laraba ta bawa ranar samu. Kan darasinmu da muka tsaya a wancan satuttuka da suka wuce shine mun ɗauko magana ne akan taurin kai. Akan taurin kai lokaci ya yi mana halin nasa. Taurin kai da muka tsaya, mun tsaya kamar yadda malamai suke jawo hankulanmu, musamman mu 'yan uwa mata, saboda dama darasin domin mu ne ya shafa, kanmu ya shafa, ba wai ba don bai shafi mazan ba. To amma dai a gudu tare a tsira tare. Ke naki kika sani, kuma ke ne naki Allah zai tambaye ki. Don haka mun tsaya a daidai inda wani mutum ya auri wata mata, wanda take matan ta auri namiji ne kai na daban. Bayan da mun samu labarin a baya ta wahalar da mijinta wajen taurin kai har ya sa yi mata abokiyar zama. Hakan sai ya ƙara mata kaman jin zafi. Madadin wai an maka abu ya zama shine sanadiyar da za ka ɗau izina ka gyara, ita kuma sai ta daɗa bauɗewa. Don haka sai ta zo ƙarshe ya kai ga ya rabu da ita. Kuma rabuwan nan ta manta da cewa in har kai ne makasudin, kai kake cutarwa, to a ƙur'ani Allah ya gaya mana laisa bi zallamin lil abid, shi ba mai zaluntan bayi ba ne. Idan ke ne kika yi zalunci, to kar ki ce wai Allah zai ƙyale ki. Ƙila ma gara in ya saka a nan duniya har kika gane cewa sakayyan aka yi, kika nemi afuwan Allah da na abokin zaman, ƙila in kin yi nasara Allah zai iya yafe miki. Amma babban matsalan shine ka tafi ba tare da ka nemi yafiyar ba, kuma a lahira ba wanda zai iya ba mu wani lada ko misƙala zarra ne ya taimake ka komin kusancinka da shi. Tunda mun ji a hadisai, mun ji a ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ko da iyaye ne ma sukan tsallake su bar ɗan da suka haifa, tare da cewa suna son sa, kuma a duniya suna ƙaunansa fiye da yadda suke ƙaunar komai, amma kuma a wannan rana sai suka tsallake, ba za su iya taimakonsa ba. To ballantana kuma wanda kuka zo kuka yi abokan zama, rayuwar aure, duk da irin jin daɗin rayuwar aure da irin holewan da ake a cikinsa, da yadda kike ganin in ba shi sai rijiya, ko shi kuma ya ce in ba ke rayuwarsa ta taɓarɓare. To dukanku babu wanda zai iya taimakawa wa junansa ko da da misƙala zarra. Gara dai a yi ƙoƙari a nan ɗin, dama shine gidan aiki. In ka yi aiki sai ka samu natijan aikin da ka yi a gobe kiyama. Ko da kuma baka yin ba ma dai sakamakon dama biyu ne: ko ka yi mai kyau ne ka samu mai kyau, ko ka yi mummuna ka samu mummuna. Saboda shi aljaza'u ne min jinsil amal. Duk abin da ka aikata wannan wa kanka ka yi, ko ma meye ka yi, shi ne dai za ka samu.
Irin abin da ka aikata ko ka aika da shi lahira, shi za a samu. Saboda haka to ita ba ta yi wannan nazarin ba, domin tana ga kaman ƙara mata abokiyar zama ma kaman ya daɗa tozarta ta ne, bari ma ta ƙara, madadin abin ya yi sauƙi sai ita kuma ta ƙara. Ƙarshe shine har ya kai ga rabuwa. To dama rabuwa ai Allah dama idan ya ƙaddara akwai rabuwa a tsakani, dole za a rabu. To amma dai ku rabu a cikin mutunci da maslaha shine abin da musulunci yake so. Kowa yana haba-haba da kowa, ba wai biyayya ko bautuwa a gidan aure ko iya magana ko me wannan. In Allah ya kawo akwai rabuwa, za a rabu, ba makawa za a rabu, saboda shi aure mai rai ne. Kuma in Allah ya riga ya ɗaura a wajensa sai ya ɗaura, in kuma ya kwance dole a kwance ta. To saboda haka to amma dai ya zama ba ke ce kika yi silan ƙarewan auren ba, ya zama aurenki yana daga cikin wadda ƙaddara ya riga ya ratsa, saboda komai an riga an rubuta shi, a rubuce yake, abin da za ka samu da wanda zai same ka, da abin da za ka yi da wanda za ka yi, komi. Shi yasa su ma sahabbai suka ce to kawai mu bar aiki mana, mu dogara da littattafanmu. In Allah ya ce za mu sha giya ko in ya ce za mu yi kaza, za mu yi. Amma annabi sai ya ce musu ku yi aiki, kowannenku za a sauwaƙe masa abin da zai yi. Saboda haka to ke auren ke ya ƙare ta wancan ɓangaren, kamar ita yanda nata ya ƙare ta ɓangaren ita ne dama take da laifi. Kamar yadda nake faɗa har kullum, muna da ƙarancin, muna da taurin kai, muna da girman kai akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ke Iblis ya gwada miki cewa wallahi nan duniya duk abin da za a yi ma wallahi sai dai a yi, amma wallahi ke kan ba za ki taɓa juyowa daga ra'ayinki ba. To ra'ayinki na banza ne in dai ba ra'ayin Allah da annabi kike bi ba. Idan dai kuma musulma ce ke wanda kika yi imani da Allah, kullum nakan faɗa na imani babu wanda za a so ya ce a cikinmu a kira shi ba mumina ba, ba ma ba musulma ba. Musulunci kan dama rigan kowa da kowa ne. To amma muminanci kuma ai daraja ne da sai aikinka ne yake baka a kira ka mumini din, aiki ne yake sawa, tunda imani yana ƙaruwa ne da ƙaruwan aiki kamar yadda yake raguwa da raguwan aiki. To sai ke kuma kika samu taurin kan da ba za ki iya cewa a yi haƙuri ba, ko kuma ba za ki iya cewa a yafe miki ba, ko kuma ba za ki abin da ma wai ko zai sa a yin ba, har ya kai ga a ce an rabu. To kar ki manta, Allah zai iya miki sakamako tun daga nan duniya, kamar yadda na faɗa. Ko da ya miki sakamako a nan duniyan can, in har baki gane cewa shi ɗin da hakkinsa ne kika koma kika neme shi ba, ko da kun rabun, me ya amfanin kun rabu kuma a ce wani namijin yana bin ka bashi a gidan lahira? Saboda duk abin da kuka aikata a rayuwan ai za a bibiya ne. Maza nawa kika aura, kuma nawa kika zalunta, kuma nawa ne suke da hakkoki a kanki, duka za a yi. Ba gadaran aure ba ki ce wai in ya sake ki za ki iya samun wani. Samun ma ba in Allah ya ga dama ne miki kamuwa shine za ki iya samu a kan kare. Nawa nawa suka fito kuma ba su samu ba, tare da cewa ƙila masu ƙaddaran rabuwan auren ya zo ne ta ɓangaren mutuwa, ba wai ta ɓangaren wani abu ba. Mutuwa ne aka yi tsakaninsu, suna son junansu kuma suka mutu, mazajen suka mutu suka bar su, amma kuma suna nan. Saboda me? Saboda population ɗinmu yana nan da yawa, kuma har gobe muna daɗa ƙaruwa ne. To kuma ke da kika samu baki yi wannan auren ma ya ƙare, ke kuma kina cewa yanzu 10 in kika fita ma wani wai gal yana nan yana jiran ki. Wannan yaudaran kai ne kawai. Ko me kike gadara da shi, ko me kike takama da shi kuwa, kina yaudaran kanki ne. Da haka ita kuma da Allah ya taimake ta sai ta je ta yi wani auren a gaba. Bayan ta yi kuma ita sai ta zama kaman ƙanita, Sabira da dai sauransu. Gata da haƙuri, gata da kaman tsoron Allah, tana yi wa mijin lab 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 da biyayya. Ko bai kawo abu ya bata ba, ita za ta yi ƙoƙari ta yi. A yau ana samun matan da 'ya'yansu ne a cikin gidan, iyalansu ne a cikin gidan, ita ne da cikin gidan, babu wani abin nan ɗin da, amma sai ta ce sisinta wallahi ba zai yi ciwon kai. Wani abin takaicin ma wai ki ji mace ta kira mijinta wai ƙato. Wannan kalman ƙato ɗin Kai, subhanallahi wal iyaz billahi, sai ka ce ba kya jin karatu ne? Ko kuma a'a, har yanzu sauran jahiliyan yana nan a rayuwarmu ne? Wallahu a'lamu. Kar ki manta da cewa duk furucin da kika yi, su kuma mala'ikunki aikinsu kenan fa. Ba wai ke kaɗanki ne kike sharholiyanki ke kaɗai ba, saboda da ke kaɗanki ne, idan kika yi tuntuɓe kika faɗi, na rantse da Allah ba za ki iya tashi ba. A sai da taimakon wa'annan bayin Allah da suke tare da ke, masu kula da tuntuɓen, masu kula da ɗaga ki, masu kula da motsa kafan. In sun ce kar a motsa kafan, kafan nan ba za ta motsu ba. Sai ki yi ki yi ki miƙe, wala ba za ki iya miƙewa ba. Amma kin manta da su, duk abin da kika faɗa su kuma suna rubutawa. Da nassin Ƙur'ani ne fa Allah ya ce babu wani kalman da za mu yi ko furucin da za mu furta face ɗin su masu ƙididdigewa sun ƙididdige ko masu rubutawa sun rubuta. Shi yasa Annabi ya ce ku ɗaiɗai ɗinku kar ya rinjayi goma goman ku. Ayyukan alkhairi goma goma su ne ayyukan alkhairin da kake yi, tunda Allah da kansa ne ya ce man ja'a bil asharati falahu asharu amsaluha. 10 ne za a baki yayin da kika yi subhanallah, gwargwadon kuma yadda kika kyautata niyyanki, gwargwadon yadda Allah zai ninninka lada ya ninninka. To haka ma in kika ce ƙato, in suka kalli wannan kalman da izgilanci kika faɗe shi, ba za ki ciyar da wani ƙato ba, wata ma har ta ƙara da na banza. Mijinki, mijin aurenki, kuma mijin sunna ne, ba fa a daduro kuka haɗu ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Shi yasa ba mamaki muke yi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya da ya ce mafi yawancinmu 'yan cikin gidan wuta ne. Su kuma mata sahabbai suka ji mana a wancan lokacin kwaɗayi, suka ce ya Rasulallahi, saboda mata musulman sun yi ƙaranci ne ko meye yake faruwa? Ya ce ko ɗaya, ba ƙaranci ne muka yi ba, muna nan kamar yanzu, dandazo taron tsintsiya ne babu shara. To wannan taron tsintsiya babu sharan babu inda zai kai ki. To taron tsintsiya ba shara, kina faɗin duk abin da kika so kuma akan mijinki. Idan har kin shahara kika zama gogaggiya ma, wata ko kunyan mijinta ido da ido take kallonsa ta faɗa. Na tabbata akwai abubuwan da idan baki kiyaye bakinki ba, bakin nan da kika gan shi, harshen nan, da shi ne za ki samu lada, kuma da shi ne fa za ki faɗa cikin wutan jahannama. Tunda haka Annabi ya faɗa, da ya faɗi hadisi ya ce kaitonka, da me ake kama mutane? Sai da girbe-girben harshe. Kar ki ɗauka cewa ko baya nan, balle irin wanda ta kai ita ya tsawuriya ne ma, tsantsararriya ne, da ta iya faɗa. To ai ba ƙarya na maka ba, kaza da kaza. Ko ya ji a ransa ko bai ji a ransa ba, ke kuma kika faɗa, to ki sani ke naki littafin aka rubuta. Wani kuma ya yi shiru ne irin magana ya ƙare ɗin nan, babu irin yadda ya iya da ke. Ai ko kin san Allah ya iya da ke, domin dama rahamarsa ce ya sa ya haɗa ki da shi, ba wayanka ba, ba dabara ba. Idan wayo da dabara ne, wasu sun fi mu ibadar Allah kuma ba su samu hakan ba. Wasu kuma sun fi mu komai da komai a tsarin jiki da tsarin dukiya da tsarin komai, sun ninka mu sun shanye, amma wallahi ba su samu irin abin da muka samu ba. To don me ba za mu zama masu godiya wa Allah ba? Wannan alkawari ne da Iblis ya yi wa Allah. Da yawa da yawan mu za a same mu ba ma gode wa Allah. Ka samu abinci ka ƙi gode wa Allah, ka samu jarabawa ka ƙi mai da al'amarinka ga Allah. Kominka dai kana nan ka zama tangal baɗeɗe, kai babu lahiran babu duniyan, ko ɗaya baki samu ba. Wani irin hasara ne. Saboda haka ita da Allah ya so mata ibtila'i sai ya haɗa ta da shi kuma ƙarfen ƙafa. Ƙarfen ƙafan nan duk abin da ta masa na mai kyau ba gani yake yi ba, kuma bare saurara mata ba. Ita da kanta sai ta gane, kun ji, sai ta koma tana istighfari, tana roƙon gafaran Allah. Ta tabbatar da cewa wallahi abin da ta yin nan tabbas sakamakon wancan bawan Allah shi ne yake bibiyanta yanzu da aka haɗa ta da wani kuma da za ta masa, amma kuma shi baya ganin abin da take yi. To a yau ki gode wa Allah in har za ki iya gano kuskuren da kika yi, ki gane cewa kuskure ne kika yi, Kuma har ki koma ki dukufa a wajen Allah, don ke ba rabuwan kuka yi ba, kina nan tare da mijinki kuma bai san ma abin da ke, amma sai kika canza ɗabi'unki, kina ta istighfari, kina gaya ma Allah damuwoyinki da kuma abin da kika shiga, lallai na yi kuskure, Allah in baka yafe min ba kan dan zama daga cikin halakakku. Kuma sai kika sauya naki ɗabi'a, kina kyautatawa, da izinin Allah sai kika komi ya tafi daidai. Babu wani abin da za a zo a samu wanda ke kin shiga uku a lahira, saboda kin riga kin kankare. Amma fa dama wannan ba kowa ke samun haka ba, sai wa'inda Allah ya nufe su da rahamar Allah. Saboda yanzu wata data ce cash, ai ko wallahi an daɗe kam, to ni dai zan ci gaba da istighfarin ka, amma wallahi batun wai in ce wai in zo gaskiya, kawai dai a je dai sha'ani. To ai su ɗin ma kaza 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 kaza, ai su ɗin ma kaza kaza kaza, komi dai an riƙa tantanawa ana yanyanawa kenan. Duk mutumin da bai gode wa Allah ba, bai gode wa ɗan uwansa ba ma tukun abokin zama, to tabbas Allah ma in ya maka ba za ka gode ba. Saboda haka ‘yar uwa ita ta shiga cikin ƙangin ƙaƙanikayi, amma ta gane cewa tunda shi har duka har zagi yana mata, wancan kuma lallaɓa ta yake yi, amma kuma sai ta gane cewa hakan kuskure ne ta yi, sai ta koma zuwa ga Allah. Kuma wancan miji na farko da Allah ya bata, ta tabbata ni'ima ne Allah ya yi mata. Na gaba shine an ce Annabi Isa alaihi salam ya haɗu da Iblis. Iblis ya fito kasuwa da kayan kolinsa, kayan haja, kayan talle, kayan sayarwa. Ko da ya gan shi ya ce masa yana talla ne kuma yana neman masu saya. Da haka sai Annabi Isa ya ce masa, me kake ɗauke da shi? Sai ya ce masa, na farko dai tukunna yana ɗauke da zalunci. Karki ce wannan darasin bai shafe ki ba, mu ɗin ma kanmu. Shi ya ce ya ɗauko ta ne ga sarakuna, saboda sarakuna su ne azzalumai. Ai ke ma basarakiya ne hajiya a cikin gidanki. Kuma shi zalunci duhu ne a ranar alkiyama. Saboda haka kamar mu ɗin ma dai ya shafe mu. Don kar ki zo ki yi abin da ki je lahira wanda za ki yi wash, alhali kuma kin sani. Saboda zalunci, abin da ya sa na ce ya shafe mu, ƙila ke ce uwar gida, ƙila ke ce ƙarama, ƙila ke ce ma ke kaɗanki a cikin gidan, daga ke sai 'ya'yanki, ramin kura sai 'ya'yanta. To amma idan har zaluncin da zaki ko da a cikin abin da kika sani na cikin gida, wannan zai fi ga waɗanda suke ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, kamar akwai hakkokin wasu a ciki bayan ke da iyalanki. To wannan zai fi komawa zuwa gare su. Kamar yadda na faɗa, ana samu daidai da abinci, cefane daidai ne ake bayarwa, amma wata ranar nata za ta yi isasshe kuma ba za a samu tangarɗa ba, na wata kuma sai kaga ta yi shi ɗan ket. Idan aka yi magana masu sheƙe da dariya, a ci kaɗan a sha ruwa ya fi lada, ya tai da sauran. Wannan yana daga cikin nau'in zalunci a cikin gida. Saboda haka ko irin wa'annan abubuwan, ko akan 'ya'ya ne ko akan meye, duk wanda kika zalunce shi matuƙar ba da hakkinsa ba ne, bare kuma uwa uba a ce shi mai gidan. Menene zaluntansa da zaki? Ya kawo abinsa kika tauye kuma kika gwada ba haka ba ne, kuma kika ce ko hakan ya baki ko haka ya ce a yi, saboda haka haka kika yi. Ƙila kuma wani labarin ba zai je kunnen shi ba. To ki sani dai duhu ne a kanmu ranar alkiyama matuƙar ba mu warware wannan abubuwan ba. To su kuwa dama masarauta Mu ba maganan maza muke yi ba, balle mu yi sharhi akan sarauta. A'a, mijinkin ma ai shi ma sarki ne a cikin gidan. Idan ya zalunci wani akan wasu, ya zalunci wata akan wasu, ya zalunci 'ya'ya akan wasu 'ya'ya, wannan ɗin ma dai duka ya shiga. Zai yi bayani a ranar alkiyama. Sai tallansa na biyu, ya ce shi kuma na biyun kuma ya ɗauko shi ne ga suwaye? Ga 'yan kasuwa. Me ya ɗauko domin ya sayar musu? Ya ɗauko musu, a'a, ba 'yan kasuwa ba, malamai. Shi ne ya sa hasada a tsakanin malamai. Komi kar ki ɗauka cewa kin iya ko kin sani, ko kin sani ko kin iya, amma ki yadda da cewa wa fauqa kulla zi ilimin alim, haka Allah ya faɗa. Duk wani wanda yake da ilimi, to akwai wani a samansa. Kenan dole kar ka zanto cewa kai ne ɗan iya. Komi aka tambaye ka ka ce ka iya, komai aka tambaye ka ka ce kaza kaza ne. Ka yi nuni zuwa ga wanda ka san cewa ya fi ka ƙwarewa a wannan ɓangaren. Saboda kai dama ba a naɗa ka sarkin malamai ba, ba komai ne kuma ka sani ba, kuma ilimi kogi ne, duk yadda ka shiga ka yi burwayanka har ka gama ka fito, wallahi ko ta wani gefen kai kuma baka taɓa ɗanɗanawa ba. To don me sai tunda ba sarauta aka baka ba, har na wani ka damu kanka ka ce komi kai sai ka yi kaza, komi sai an yi da kai? A'a, idan ana neman ka, ai ko hadisin Annabi cewa ya ce yana daga cikin kyautuwan musuluncin mutum, duk abin da ba ruwanka ma wallahi daɗin gani gare shi. Idan ka shigo ciki, aka shigo da kai, aka nemi shawaranka ko aka nemi ka yi kaza, to ka yi kamar yadda Annabi ya faɗa. Idan ba a ce ba, ko a cikin gidanku ne, ka ba da shawara, in an ɗauka fa neman, ba ɗauka ba kar ka ji haushi, shikenan kawai an wuce gurin. Abu na uku sai ha'inci. Ya ce ya yi tallan ha'inci. Su kuma ha'inci ga suwaye? Ga masu saye da sayarwa. Uwar gida, ke ma kina saye da sayarwan ai. A cikin gidanmu muna yin saye da sayarwa. Muna saye da komai da komai. Muna saye da su ƙulle-ƙulle, muna saye da gasu nan dai. Yawwa, su manja, su man gyaɗa, komi ma da kika sani. Duk abin da za ki sayar ko awu da ki yi, to kar ya zanto ke kina neman inda za ki samu bilis a cika, sannan ke kuma aka zo ki tsifara a buɗi baki a ce ai kaza, ai yanzu an riga an cire tallafi, komai wai an cire tallafi. To Allah ai bai cire mana nasa tallafin ba, ran da Allah ya cire tallafinsa a kanmu ai mun shiga tara. Saboda haka ko a cikin gidanki ki zama wanda duk abin da za ki gaskiya babu ha'inci. Duk da wa 'yan kasuwa ne na samu daga ciki, tunda mu ma a cikin gida yanzu muna saye da sayarwa, komai ma muna yi a cikin gidan. Masu sana'an wanki suna yi, masu sana'an ki bar mata wankinta ko ki jaƙwalƙwala mata wankinta, ke kuma ki kama sabulu ki ƙunzuge shi. Sauran ta baki ne, ta biya ki kuɗin hakkin wankinki, kuma ta so ki wanke mata fes kayanta ko na 'ya'yanta. Ce ka wallahi wannan kaya idan ba za ki iya ba sai ki ce kawai ba za ki iya ba, ba sai kin yi wani surutu ba, kawai a kai gaba an wuce gurin. Saboda komi da za ki yi ki zama kina cin halal ɗinki, wannan shine abin da ya kamace ki. Idan ƙulle ne ki ƙuƙƙulla, ko da za ki yi tsada, to shi dai Annabi ya ce bawa dai wanda yake mai saya samhan ya sayar samhan shi ya fi kowa.
Ki siyo ɗin da tsadan, in Allah ya baki ko riban kaɗan kaɗan ɗin kika bi, ki ce Allah ya masa albarka. Ki gani yanzu yanzu naki zai ƙare. Sai ki ga irin sana'an ku ɗaya amma mutum biyu uku wallahi sai naki ta ƙarewa yana barin nasu. Saboda me? Saboda albarka. Su kuma masu neman da yawa ɗin ba su samu ba, to yaushe ya ƙare ma balle. Ki ji min irin su wani gawayi, ki ga ɗan yanda ake siyo buhun, a siyo buhun gawayi. Buhun gawayin nawa ne? Amma na rantse da Allah in ka ga ƙulli sai ka sha mamaki. Kai, lokaci ya mana halin nasa 'yan uwa. Insha Allahu sati na gaba za mu tashi akan wannan darasi. Allah subhanahu wa ta'ala da ni da ku Allah ya mana albarka ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakunna. Ma'assalam.